Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji, babi na 68. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Alhaji yana cewa, kina da hankali kuwa? Kina jin a news ana cewar ɗana guda ɗaya tal da na mallaka a duniya ya rasu? Maimakon ki mini jaje sai ki kawo mini rubbish? Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. And so what, ɗan naka ya rasu. Ba zai taɓa zama ciwon kaina ba. Da wani irin mari ya sauke mata yana kai wa bakinta naushi, ta fasa ihu ta ce, wallahi kayi kaɗan ka dake ni kamar baka san wace ce Ladi ƙarin kunama ba, da kuma abin da zan yi. Idanu ya rufe ya zara bilet ya shiga lafta mata tana kururuwa. Ita ma ta shiga kai masa duka. Suka fara dukan juna kamar rayuwar bariki. Ko da yake bambancin kaɗan ne, ya yi mata lilis tare da yi mata jina-jina. Ya zari waya da ki ɗin mota ya fita. Duk a hanya ya fara duba miss call na jama'a babu adadi. Ya yi mamakin ganin Hajiya Aziza ta kira shi kuma har an ɗaga yaushe to. Bayan ya san yau gaba ɗaya bai yi waya da ita ba. Ya ga kiran Taj da na shugaban jam'iyya, har kiran 'yan uwansa, kiran kowa ya share. Ya kira lambar Hajji Azizat, yana kira ta ɗauka ta ce, na gode wa Allah. Ina kiran ka, ka yi mini izinin zuwa gidan yaya, ta mini kiran gaggawa. Ban san me ke faruwa ba. Wani irin tausayin matar tasa ne ya kama shi. Mace mai haƙuri yana cutar da ita haka. Har ɗanta ya mutu amma ta kasa fita. Ya ji hawaye ya cika idonsa, wani irin son da yake ji ya ninku a zuciyarsa. Da ƙyar ya ce, je ki yanzu Azizat. Allah ya miki albarka. Tana shirin fita notification na shigowa wayarta. Da ke gidan nasu akwai wifi. Bata tsaya duba pictures ɗin da aka turo mata da sabuwar number a WhatsApp ba, ta shiga motarta. Da kanta take direbin, tunani fal a zuciyarta. Hannunta kuma sai rawa yake. Zuwanta da yin parking ɗin motar yayi daidai da shigowar motar ambulance. Ta tsaya tana kallon ikon Allah. Akan idanuwanta aka fito da gawa rufe da farin ƙyalle akan gado. Can ta ga Dr. Riyad, ta gane shi sarai. Babu jimawa wani magidancin mutum ya fito fari tas da shi. Farinsa ya shige misali. Ko ina na fatarsa lif yake da gargasa. Fuskarsa rufe da face mask. Ya saka baƙin gilas a idanuwansa. Da kansa ya ja gawar Sadauki zuwa cikin gidan. Motsa ta bi bayansa da kallo, ta kasa tunanin komai. Da ƙyar ta ja ƙafarta zuwa cikin gidan. Tana shiga falon ya ruɗe da koke-koken jama'a. Ta dinga bin kowanne da ido. Sai kawai ta shiga cikin bedroom ɗin Mama ta kwanta. Mama da Taj suka biyo bayanta. Nasiha sosai suke mata, can ta ce, me ya faru ne? Allah ya amsi ran Sadauki, Sadauki ya rasu. Moza ta rasa gane waye Sadauki. Wacce kalar mutuwa? Sadauki, wanda Sadaukin? Hamza Sadauki ɗanki Azizat. Kamar ba ni da wani ɗa mai sunan Sadauki yaya. Wanda Sadaukin yaya kike nufi din? Taji ya ce, ki yi haƙuri don Allah anti. Sadauki ɗanki ɗaya tal da kike da shi ke da Prof. Ta jinjina kai a hankali ta yi baya ta ce, Allah ya ji ƙanshi ya masa rahama. Daga haka bata kuma cewa komai ba. Ta juya baya tare da kwanciya a saman gadon, babu hawaye ko tashin hankali a tattare da ita. Amma zuciyarta cak take, ƙwaƙwalwarta na ta processing, tana tuna wane ne Sadauki. Menene haɗinta da shi? Nata Sadaukin ai baya ƙasar gaba ɗaya. Haka al'amarin Ubangiji yake, komai da lokacin shi. Haka kuma mai rai dole ya ɗanɗani ɗaci na mutuwa. Har aka yi 40 ɗin Sadauki babu wanda ya ji kukan Hajji Azizat. Ta kaɗaice daga cikin jama'a, ba ta son kowa ya raɓe ta. Sau ɗaya suka ji ta fashe da ihu a gigice. Taji ya shiga cikin ɗakin ya ganta tana fisge-fisge. Ta fita a hayyacinta, idanuwanta rufe, jikinta na rawa. Taji ya ƙarasa wajenta, tuni ta doka wayar da ƙasa. Wayar ta fashe ta yi fari ba ka ganin komai. Kokawa suke sosai da Taj, da ƙyar ya rungume ta a jikinsa yana hawaye. Tare da kiran sunan Allah ya fara mata addu'a yana tofa mata.
Mama ta yi tsaye ta kasa cewa komai. Mamakin yadda Hajji Azizat ba ta ƙaunar Prof ya zo kusa da ita take. Ko ta'aziyarsa ta ƙi amsawa. Ta tambayi dalili ta ce mata, me za ta ce da wanda ya Ta tambaye ta dalili ta ce, me za ta ce wanda ya kashe mata yaro? Tun daga lokacin bata kuma cewa komai ba. Sai sanda ta ji ihun. A hankali ta sauke numfashi, jikinta ya saki a jikin Taj. Ta riƙe shi da kyau kuma. Gaba ɗaya sun rasa me ke damunta, me kuma ta gani. Suka kira malami. Gaba ɗaya sun rasa me ke damunta kuma me ta gani. Suka kira malami ya fara mata rubutun dangana, amma abu ya ci tura. Umma ta kalli Mardiya da duk ta yi wani zuru-zuru sai ciki a gaba.
Ta dire mata kuɗi ta ce, "My daughter, gashi 200,000 ne, ki ƙaro abin da kike so na fitar suna. Tunda haihuwa ta zo gab, ga mu cikin watan haihuwar. EDD ɗinki kawai muke jira." Mardiya ta kalli kuɗin ta ce, "Okay, thanks." Ta ce tana yatsina fuska kafin ta ce, hadda thanks ta ce tana yatsina fuska ta ce, "Hadda ustaz a masu zuwa ta'aziyar Sadauki, amma kika kasa kawo min shi gida? Ba kuwa tsoron haƙƙi na rabona da shi fa tun ina amarya, tun kafin na samu ciki." Kamar ya kenan tun kafin ki samu ciki kuma? Ko dai bayan kin samu ciki zaki ce? Kin inda inda Mardiya ta ce, "A'a, ina nufin kafin na san da cikin a wajena." Murmushi Umma ta ce, "To albishirinki. Wannan kuɗin ne shine ya turo da su ya ce a baki, kuma yana nan kan hanya very soon." Cikin farin ciki Mardiya ta ce, Da gaske ko dai ƙarya kike mini, Umma?" Da mamaki Umma ta ce wa Mardiya, "Ƙarya kuma, Mardiya? Oh shit, sorry, na ruɗe ne. Kuma sannan aikin jima kina ce mini yana hanya, amma dai kafin na haihu zai zo ko?" Umma ta jinjina kai, jikinta yayi laushi, ta ce, "Insha Allahu." Daga haka ta juya cikin sauri Mardiya ta kira ƙawarta ta sanar da ita komai ta cikin wayar. Ƙawar ta ta ce, "Saura ki ƙara jakanta irin na baya, tunda brain ɗinki a taushe yake kamar na kifi. Bayan maganin saka sha'awa ki saka masa wanda zai zama tamkar ɗan maye. Sai ki yi bidiyo, shi ma zai zama hujja, ni kuma zan bayar a yi editing na bidiyon. A cire cikin jikinki, shi kuma a ɗan rage masa ƙiba. Dan na lura ya ƙara tumbi da kyau da haske. Wallahi irin yana cikin kwanciyar hankalin nan." Diya ta haɗe fuska ta ce, "Ban gane ba. Mijina ne fa, kuma kike yaban kyan shi haka? Dalla to menene, ai kyakkyawa ne. Kambu, saurara, a kan shi zan iya rabuwa da ke tuni wallahi. Daman haka ku 'yan matan da kuka yi kwantai a gida kuke, guzuma kawai." Ta ce, "Ni kike yi wa gorin aure, Mardiya? To shikenan, kya zauna da ustaz ɗin na gani." Tana faɗin hakan ta kashe wayar.
Baba ƙarami ya dinga nadamar aibata ustaz da ya yi. Daman a lokacin ya kasa fahimtar me ke faruwa da shi har ya yadda. Ya samu nutsuwa kuma ya tambaye shi ya jikin Rudayya da yanayinta, ya sanar masa tana lafiya. Baba ƙarami ya ce, "Babban mutum, ya kamata ka dawo gida haka domin a san kana tare da matarka." Ustaz ya sauke ajiyar zuciya yana janye idanuwansa da suke lumshe. Hannunsa ɗaya yana shafa sumar Rudayya da ke bacci a kan cinyarsa hankali kwance. Ta zama wata ƙatuwa, jikinta ya buɗe sosai kamar an hura ta. Ta yi fresh da ita, labbanta jajir da su. Kasa cewa Baba ƙarami komai yayi. "Muhammad, yaushe za ka ci gaba da kasancewa ne? Akwai rikici mai yawa, muna buƙatar ka. Haƙƙin matarka da na mahaifiyarka ga matsalar haƙƙin matarka da na mahaifiyarka ga matsalarta, kuma ga cikin Mardiya. Gashi kai kanka zaka iya tankwara sirikinka. Ka saka ya dawo da mahaifiyar su Junaid, abun kai abun kunya ne. Cikin Mardiya? Eh, ai ta ma kusa sauka." Ustaz ya taɓa baki yana murza leɓen Rudayya, can ya ce, "Oh, cikin ashe na gaske ne. Baka da labari ne? Bayan jininka za ta haifa?" "Ina da shi, amma Rudayya ce kawai ta amshi budurci na, Abba. Ita kawai ta san baɗini na. Kuma Maradiya ta sake ta furta hakan akan idanuna, zan watsa mata yatsu biyar a kuncinta. Kawai ina addu'ar Allah ya yafe mata zunubanta da kurakuranta ne, Abba." Baba ƙarami ya ce, "Ikon Allah. To Allah ya yafe babban mutum da sakin baki, sai an jima." Ustaz ya dinga tunanin me ya ce wanda ba daidai ba. A hankali ya juya suka haɗa idanu, ya ɗaga mata gira. Ta yi murmushi ta ce, "Baka yi bacci ba?" Ya sake jinjina mata kai, ta miƙe tare da jinginawa da jikinsa. Jikinta a sanyaye ta ce, "Abi." Ya shiru, ta sake cewa, "Abi." "Kina buƙata na ne, jaririya?" Ta girgiza masa kai, ya lumshe idanu. "I am sorry. Ni kaina na kasa yafewa kaina. Tsananin ruɗewa ne ya saka na aikata abin da na aikata. Amma wai ba don ina son marigayi ba ne. Na faɗa ne da tunanin ko kalaman nawa za su saka ya dawo hayyacinsa. Amma wallahi babu kowa a raina kuma." Bakin da take juyawa ya kame, ta saurin yin tsit. Bisa tilas. Bayan wasu mintuna ya sake ta yana jan numfashi. Ta zara idanu ta ce, "Yawun bacci fa, Abi." Ya juya ya harare ta ba tare da ya ce komai ba. Fuskarsa a haɗe dai ta yi magana ya yi mata banza. Can ta fare masa cakulkuli, ya juyo gaba ɗaya ya ce, "Wa iyazu billah. Ya ke ustaza, wasan banza ne wannan ai." Ci gaba ta yi, ya fara murmushi tun yana daurewa har ya fara dariya sosai, wacce bata taɓa ganin yayi ba. Ya ja ta ya rungume sosai yana shafa cikin jikinta da ke gab da zuwa duniya. "Tab Mimi, kalli hancinki yayi kamar funkaso wallahi." Ta haɗe rai ya girgiza kai ya ce, "Serious, wannan cikin ya saka ki zama wata maman boss. Kin fi ƙarfin bayana."
Bata kula shi ba ta miƙe tana juya masa mazaunai. Ya girgiza kai kawai, ya san tsokana ce. Zamir ya shiga tashin hankali, cikin bacci zai farka a gigice yana kiran sunan Rudayya. Ya azabtu, ya rame, ya fita a hayyacinsa da kamanninsa. Wanka da guga da gayu tuni babu, daman ya tattara ya koma Batsari. Ba sana'a sai dai ya ɗauki fatanya da magirbi zuwa gona. Ga yara har uku, har tsorata shi suke cikin dare. Sai ya gansu kamar yaran aljanu. Idan azabar kasancewa da Rudayya ta taso masa ya je wajen Hanne, haka za ta raraka shi ya kwana yana birgima yana son komawa Kano. Ko Rudayya za ta dawo, ya san za ta ji tausayinsa ta dawo gare shi, amma yana tsoron Taj da kuma 'yan sanda. Ya susuce sosai. Sosai yake safa da Marwa a harabar wajen, ya kasa zaune balle tsaye. Yana cikin halin dakta ya fito da sauri ya ce, "Sir, dole sai dai ka saka hannu mu yi mata CS, ba za ta iya haihuwa da kanta ba." Ya ja wani irin numfashi da ƙyar da ya ji ya tokare masa a maƙoshi, a hankali ya ce, "Okay." Ya amsa ya saka hannu har dakta ɗin ya fita, sai kuma ya ce, "I love my wife. Dakta, please." Ya kasa ci gaba, likitan ya ce, "Idan baka natsu ba za ka iya shigowa ka kasance tare da ita a lokacin aikin." Ya jinjina kai. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shirya aiki, kasancewar babban asibiti ne kuma na kuɗi, komai nasu daban yake. MB Ustaz na zaune saman kujera ya damƙe hannayenta duka biyun, idanuwansu maƙale da na juna. Yayin da aka saka labule aka raba tsakanin. Cikin Rudayya na wajen likitoci, ƙirjinta da kanta yana wajen Ustaz. Abi ya ware idanuwansa har lokacin bakinsa ɗauke yake da addu'a ya ce, ta ce, "Me ake mini ne? Na ji ƙafana ya sake kamar ba nawa ba." Ya shafa kanta yana murmushi can ya ce, "Za ki zama big mama, jaririyata. Title zai samu sister." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "To ba ni labari." Ya ɗan yi jim a tausashe ya ce, "Me zan ce wanda ya shige ya labarta miki yadda nake son ki tun kina zanen goyo? Ina goya ki a bayana. Rudayya, da gaske ban taɓa shan azaba wacce ta shige ta soyayyarki ba. Har mamaki nake da zuciyata bata buga ba. Ke wata irin mace ce, duk wanda ya kasance da ke zai ji kin fiye masa mata da dama. Ba kowa ke ba wa ni'imar da ya baki ba. Ina tsananin son ki da ƙaunar ki, a kanki na san cewa ni mutum ne lafiyayye. Sanda kika zaɓi wani na da tunanin ya fi ni qualities. I just hate myself. Na fara ƙoƙarin ganin na soya kaina na zama yadda zaki iya so na, amma kuma ina lokaci ya ƙure. Kin wahalar da ni da zuciyata da gangar jikina. A hankali na fara fahimtar haƙƙin Muwahhab ke bibiyata. Ta so ni sosai amma na yi kamar ban sani ba. Ta sha tarata tana kuka akan na taimaka mata, ne mata uwar shegu." Rudayya ta sauya fuska, kishinta ya fito sosai. Ustaz ya kashe mata ido kana ya sumbaci goshinta ya ce, "Da ne, not now. You are the only one I love you, Miftahul Qalbi." Sosai ya zage yana faɗa wa Rudayya abin da ita kanta bata sani ba. Ya buɗe zuciyarsa, a haka suka wanzu suna kallon juna. Ba ta cewa komai. Sai shirinta yayi yawa ta lumshe idanu. Sai ya ɗan bigi kumatunta ya ce, "What?" Ta girgiza masa kai. Ya lura da yadda fuskar ta ke ɗan sauyawa ta yatsina ko ta marairaice, a hankali ya ce, "Repeat after me." Yana addu'a tana maimaitawa. A hankali ya ce, "Repeat after me." Yana addu'a tana maimaitawa. Hannunta har lokacin yana cikin nasa, fuskarsa a kan tata. Ba su ankara ba, dakta ya ɗora wa Rudayya baby a ƙirjinta sai kuka yake. Ta dinga kallon bebin, shi kansa Ustaz kallon bebin yake. Zai magana dakta ya sake ɗaura masa wani bebin. Suka buɗe idanu lokaci guda. Dakta, maganar ta tsaya ganin na ukun. Dakta ya ce, "Wannan kuma kai na bawa ka riƙe." Bai damu da jinin ba ya amshi yaron, ya riƙe a ƙirjinsa. Rudayya idanu take ta rarrabawa suna ta hira, ashe abin da ake ciro mata kenan? Abin da ke rayuwa kenan a cikin kenan ashe? Wani irin hawaye ta ji yana zubo mata. Ta fahimci rabo masifa ne musamman idan ya rantse. Ta dinga kallon yaron. Shi kanshi Ustaz girman zatin Ubangiji yake girmamawa. Likita ya ce, "Madam, yara nawa kika haifa?" Uku. Ta furta, hawaye na bin fuskarta sosai ya ce, "Mata ko maza?" Ban sani ba. Ya girgiza kai ya ce, "A'a, duba da kyau." Ta juya ta kalli Ustaz ta ce, "Abi." Ya yi mata tattausan murmushi ya ce, "Gaba ɗayansu boys ne maimi." Ta jinjina masa kai. Ya ajiye jaririn, nurse suka ɗauke su suka fara shirya su. Ustaz ji yayi kamar ya gama samun komai a rayuwarsa. Ya dinga saka wa Rudayya albarka. Ya rungume ta sosai ya dinga sumbatar fuskarta. Ta yi shiru a jikinsa sosai. Labarin haihuwar 'yan ukun masu matsanancin kama ɗaya yawan za a asibitin. Sai labari ake yi, wasu na zuwa ganin su.
Sosai kuma Ustaz ya musu addu'a da huɗuba. Ɗaya ya amsa sunan Baffa, ɗaya kuma Baba Ƙarami. Na ƙarshe ya amsa sunan Hamza Sadauki. Da sauri Ridayya ta kalli Ustaz, jin ya ce Sadauki, ta kasa furta komai sai godiya take a ranta. A can gida Najeriya kuwa, Umma ce fitowarta kenan daga ɗakin Mardiya. EDD ɗinta ne ya riga har ya fice. Amma shiru kake ji. Turus ta ganin wani abin mamaki. Makeken hoto ta gani fure na yara har uku jere farare tas jawur da su, su ma har gaban goshi. Kamar su guda, ba ka iya bambance ɗaya a ciki. Nan take son yaran ya kama.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597 34 38 49. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.